Da ba sa tattauna komai sai cin naman mutane, sai gulmace gulmace, ƙaurace musu. Jama'ar da ba sa kishin kansu, ba sa gina rayuwarsu, ba sa gina addininsu, ba sa gina al'umma, ba amfani ka zama tare da su. Al'ummar da karazibi suke, banda sabon Allah ba abin da suke yi, ko wasanni, kullun lahu wasanni, game game, table tennis, badminton, rayuwarsu kenan. Wannan ƙaurace musu. Wani rayuwarsa kawai me za a samu, naira ɗaya ka sa ta zama 100, naira ɗaya ta zama 100, ta babanka ce? Ai akwai matsala ai. Ina laifi ɗaya ta zama biyu, ta zama uku, amma ka sa ɗaya ta zama 100 haka kawai. Wannan ba mutanen Allah ba ne, ƙaurace musu. Amma mutumin da zaka zauna kusa da shi ka samu ƙanshi kamar ƙanshin da aka zauna wajen mai sai da turare, in ma ya san maka turaren nan ko kuma koma gida da ƙanshinsa, bawan Allah kenan. Ya nuna maka hanyar shiga aljanna, ya baka kalma ta nasiha yadda aka gyara rayuwarka, yadda aka nema halal ɗinka a duniya. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka manta da nasibinka a duniya. Ka nema halal, ka ba zuriyarka halal, ka ba matarka da 'ya'yanka halal, su ci halal. Yasa yanzu muke ta addu'a ƙasar mu, Allah baya amsa, wanda haram muke ci mafi yawa. Wallahi mafi yawa haram suke ci a Najeriya. An ce wallahi ban kafara ba. Kisa muka samu kanmu a cikin kangi. A kira malaman, a kira limamin sai addu'a, to an karɓo haram an ba su. Allah zai amsa? Allah ba zai amsa. Sai lokacin da Allah ya ga dama. Akwai hanyoyin gyara kala kala. Na gyara ka gyara, mu gyara su gyara gaba ki ɗaya. To an ki. Sai dai a dinga zunguro can, a dinga zunguro nan. Yana darashin kunya ma wani cewa yake limamin ungo kun yi muku abin da ba ka so, yana ku zanga zanga, ku yi cibo da shi. Ku yi cibo da shi magana. Dama wasu tage suke nema, so suke su samu malamai su zungure su. Malamai sun ishe su. Sun hana su saban Allah. Sun hana su yin abin da Allah baya so. Sun hana su cuta, suna faɗin gaskiya, a ji tsoron Allah. Allah ya ce, annabi ya ce, ba son wannan. Sai aka samu dama kawai akan zanga-zanga. Shi mutumin da yake maganar zanga-zanga, za a ga lafiyarsa kalau, babu yunwa a jikinsa. To da ziga shi aka yi, aka bashi wai matasa. Matasan me? Matasan da ba sa sallah a masallaci? Matasan da ba sai kanta Fatiha ba, ba sa salatin annabi, shi zaka ba su mulki a hannu? Ba gwara tsohon da in yana kan mulki ba ya mutu mu gangara shi kabari. Ka ba matashin da zai maka hauka. Suka ce wasa da yaro gwara kwana da yunwa. Me yasa manya ba sa mutunta yaro? Wanda yaro sai maka wargi, sai maka yaranta. Kawai an zuga NGO sun ba su kuɗi da turawa da san a hargitsi. Ka Allah an tuba, ko rumbu baka da shi, baka da gona, baka da rumbu, haka ce a yi rikici, a yi zanga-zanga. Ba cewa nake zanga-zanga ta halatta ko ba ta halatta ba, magana nake akan wannan ba. Amma duk abin da za a yi hargitsi, wallahi mun san lokacin da idan an tashi hargitsi a Kano, samun gari ake zuwa. A je a bige-bige, a ƙone-ƙone, a kwashe wa ganima. In samun garin suka gane malam, suka samu zinduma zindum mun dagawa, duk wanda ya zo zindum su harba masa. Tuni suka daina shiga sabon gari. Ka sake shi an shiga sabon gari yanzu. Wallahi akwai layin da ba a isa a shiga saboda mashin gan gare su. Kuma yan sanda sun sani, iya post sun sani, sojoji sun sani, ba da yasu su. Saboda rashin gaskiya ga inda za a yi magana, duk lokacin da aka tashi zanga-zanga a Kano ko a ƙasar musulmi, sai yan sanda da sojoji su kare ni amare da arna, ba a kare musulmi. Saboda me? Saboda me? Inda za a yi magana a fili, kai ka ce waye ba su wannan damar su kare wannan arnan da suke nan, waye ba su? Sa da haɗin kai da za su kare wannan. Mu dukiyoyinmu nawa ake ƙonawa, Fulani nawa ake kashe dabbobinsu, ba a yi wani abu ba. Ai idan malamai suka ce zanga-zanga nan ba ta ƙulla alheri, sai da evidence, akwai hujja, magana ce ta hankali. Zanga-zanga an yi ta a Syria, Suriya, ina suka je? Ba inda suka je. An yi ta a Libya, ina suka je? An yi ta a Yaman. Saboda zanga-zanga aka dinga a Yaman har sai da aka kashe wannan Abdullah, shugaban ƙasar Yaman. Husiyun suka fito, abu ya lalace. Ai ba a ɓanna a gyara ta da ɓanna, ba a rashin hankali a gyara da rashin hankali, ba a yi. Shi ne wani ke cewa ai idan haka ne to ai idan wani musulunci ma shi ma zanga-zanga yi, in ce ƙara kake. Tabbas musulunci ya zo tar da Makka suna me? Suna bauta gumaka, suna ce Hubal, Lata, Manata, Uzza. An sai musulunci la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yake musu qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Ya faɗa, amma nan ba zanga-zanga bace.
Suka ce zanga-zanga an san wa'anda suke fara ta, amma ba a san na tsakiya ba a san na ƙarshe ba. An faɗa ne based on experience da aka samu na yin zanga-zanga. Ba a ma magana cewa zanga-zanga ta halatta ko a musulunci ko a suna, ba a magana wannan saboda dimokuraɗiyya ce. Dimokuraɗiyya ta ba da dama a yi zanga-zanga, ta bayar. Dimokuraɗiyya kwa san ba musulunci ba ne. To akan me za ka ɓata bakinka kana cewa zanga-zanga ma ai ba sunna ba ce, dimokuraɗiyya sunna ce? Ina maki wasu malaman ma suna magana akan wai hukuncin yin zanga-zanga ma tukun. Tsarin Najeriya Federation ɗin gaba ɗaya musulunci ne? Ba musulunci ba ne. To suka ce za su yi abin ana ba musulunci a Nigeria ba, za a abin da ke ba musulunci ba. Suka ce za ka hana na biyu, ba ci na farko ma ba shi ba ne. Amma ta kamata a zauna a gani me way out, me solution, me za a warware wannan matsalar. Shin shugaban daga sai za su gyara matsalar da ake fama da ita a Nigeria? Idan muka zauna muka ba su, idan kuka ce a yi addu'a, shin malaman nan, mutanen Najeriya za su koma ga Allah? Ba su koma ga Allah ba, sai da Allah yi. Kaga an dinga zama kenan, ni zan gyara, ta ne ce ban gyara ba, kai za ka gyara, kai ba ka gyara ba, su ma ba su gyara ba. Kaga sai ce malam da kace ai addu'a abin ba zai yi ba, sai me? Kawai ai zanga zanga. To a nan za a yi bita ta more. Wani yake gaya min wallahi lokacin da Boko Haram ya fito, yake cewa kirin sai da bi iyalansa su gudu Dubai. A raina an ce a za ka cuce mu. Shi Dubai zai gudu, yana da gidansa a Dubai, zai gudu ya kwashe iyalansa ya tafi can, mu kuma muna nan mu mutu. Wani ko gidan ƙauye bai da shi, gida na biyu bai da shi, gidansa ɗaya. Ran da aka fara chaos, rikici a ƙasar nan, ana ƙone-ƙone, ana ƙona rumbu, ana ƙona kasuwanni, ana kashe wanda za a kashe, ko sallah ba za a fito ba. Ɗan sanda suka cire kayansu saboda mai an fi ƙarfinsu, soja ya cire kayansu saboda an fi ƙarfinsu, babu doka, ba oda, ba gwamna, ba shugaban ƙasa, kuma ya lalace. Sai a gama yadda za a gyara ba. Asalin ke ce alfitnatu na'imatu la'ana Allahu man aikadha. Fitina tana bacci, Allah ya tsine wanda ya kunna ta. Ko ƴan sas nan da aka yi, mun ga yadda aka yi. Tinubu ya ga bala'in da aka yi masa a Lagos. An kokona masa abubuwa, jirgin ruwansa da kamfaninsa da motocinsa, an kokona masa. Amma ba cewa muke kada a yi zanga-zanga ba. Na kuma sun fara sawa wasu malamai an ba su miliyan 16, malam wani an ba su miliyan 16. Nace ya za a yi malam a ba shi miliyan 16 ya ɗauko hoton ya nuna muku? Wanda an ba su kuɗi ba mu sani ba. Amma kawai sai malam ya ɗauko kuɗi ga alert in ya shigo ya nuna maka an ban miliyan 16 daga CBN, sha sha ne shi. To amma a duba a ga me solution, way out, ya za a gyara. Tabbas akwai 'yan siyasan da wallahi ba Allah ne a gaban su ba, kuma ba so suke a gyara ba. Nan nan muna tare da ku muka ji Dangote yana kuka, ya gina biliyoyin nairori, ya gina refinery ɗinsa, amma ana so a masa bita da kulli. Kuma kamfanin da suke haƙo mai a Najeriya ba namu ba ne, Turawa ne suke so refinery duk su daina aiki sai dai su. A zuƙo mai a ƙasarmu ba mu za mu zuƙa ba, Turawa ne za su zuƙo su kai ta waje a gyara a kawo mana ko mu siya. Ina ake wannan a duniya in banda Najeriya? Kullum karɓo bashi muke, ba maganin bashin a ƙasa. Tabbas talaka samari suna da iko su yi magana. Wani ya ce aka tambaye shi ya ce, malam wace shawara za ka ba samari don su taso? Ya ce wallahi kan su taso su zauna. Wai shawara za ka ba samari su taso, to su je ina? Ala kulli hal muna buƙatar yadda za a gyara, muna buƙatar yadda za a gyara abubuwa. Allah ka gyara mana, Allah ka tabbatar da.